Kin manzon Allah da sabawa Allah shi zai janyo mutum ya zama dan biɗa a cikin addininsa. Yayin da mutum ya zama to ya saba, to ya shikenan. Saboda haka biɗa, kamar da suke faɗa, wato su ne suka ɗauki takaran bara saboda su zagi wanda suke so su zaga, su gaggaya wa mutane abin da su gaya wa. In ba don haka ba, yaushe za ka suna cewa wai biɗa ta fi kowane zunubi girma a wajen Allah? Wannan magana ƙarya ce, domin ta saba da zancen manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito yace: "Ala unabbiukum bi akbar al-kaba'iri? Bana ba ku labarin zunubi mafi girma ba?" Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, ya ba mu." Sai ce: "Al-ishraku billahi." Abinda manzo Allah ya ce, shirka shine mafi girman zunubi. Su kuma yan zamani a yau suna cewa biɗa shine mafi girman zunubi. To magana wa za mu bi? Maganar manzon Allah. Annabi ya ce al-ishraku billah, sannan me yake bin sa? Biɗa. Annabi ya ce a wa uquqil walidaini, da saba wa iyaye. Me yake bin su? Biɗa. Annabi ya ce a wa shahadatu zuri wa qawlu zuri. Abu huɗu annabi ya faɗa, ba a ji biɗa a ciki ba. Sau da su wannan sun ɗauke takaran bara ne dan su yi abin da suke so su yi da ita. Amma da zaka tace hadisan manzo Allah gaba ɗayan su, za ka ga a lafazin biɗa da ya fito daga bakin manzo Allah ƴan ƙwayayyaki ne wanda ba su ce ƴan yatsan hannu ba. Amma yau an cika duniya, duk wanda ya biɗa kaza, duk wanda ya biɗa kaza, duk wanda ya biɗa kaza. Kai ka san akwai wata dasisa da aka ɗauko ta, ba shine asalin musulunci ba. Sai da Abubakar bai irin wannan al'amarin ba, sai da Umar bai irin wannan abin ba, sauran sahabban manzo Allah duk ba su irin wannan ba. Kuma in ka ɗauko duk littafin musulunci na farko, ba za ka ji irin yadda su yau suke ɗauko bid'ar su lankwasa wa sufaye su ce su ne yan biɗa. Ba za ka ji wannan a farkon littafin musulunci ba. Dan ga malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce, ga irin su Ibn Hazmin al-Andalusi, ina da littafi mai suna Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Ga irin su Abul Hasan al-Ash'ari, yana da littafi Maqalat al-Islamiyyin. Yana kaga dan karni na huɗu ne shi, shekara 1000 tsakaninmu da shi da wani abu. Ga irin su Shahrastani, dan karni na bakwai zuwa takwas, shi ma ya littafi Al-Milal wan Nihal. Ga irin su Abdul Qahir al-Baghdadi, ya yi littafi Al-Farqu Bain al-Firaq. Wannan malami 425 su tsakaninmu da shi shekara 1000 da wani abu, amma duka ba su taba irga sufaye a cikin ahlul biɗa ba. Sai wayannan yan zamanin na yanzu su ne kawai suke zama cewa wanda ya ganshi da carbi, wanda ya ganshi mai zikirin safe, zikirin yamma, dan biɗa ne, mai kaza dan biɗa ne. Su kuma wayan sunna ne. Bayan da hankalinmu da wayanmu kuka bayyana sunan ku yan izala, da hankalinmu da wayanmu kuka bayyana sunan ku yan izala, sai kuma ku zo ku canja sunan, wai kuma ku ne, wai ku ne in sunna. Bayan abinda malaman musulunci suka faɗa tun tuntuni cewa an kana neman ahlus sunna wal jama'a, su ne mabiya Abul Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi. Wannan haka yake a rubuce rubuce, duk malaman musulunci abin da suka rubuta kenan. Har Alƙali Iyad, za mu ji nan gaba zai sake fito da cewa shi Shehu sunnati, jagoran sunna. Kaga da Alƙali Iyad 544 rasu, tsakanin mu shekara 900 yanzu. Amma ga shi abin da ya rubuta a littafinsa kafin bayyana wasu na Saudiya ma tukan kafin su bayyana, balantana kuma namu na Najeriya. Allah ya kama na ɗauki, Allah ya shirya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa kullum muke kiran samarin mu su jajirce da karatu. Idan sun jajirce da karatu, ba fa sai an zo an musu bayani ba. Ba wanda zai zo ya maka wani, ba zai zo ya buɗe maka ido bayan ka karanta. Ai baka da matsala. Ai wanda bai karanta ba ne shine za a zo a jikinta Allah a gabansa a ce wannan shine addinin musulunci. Wanda bai karanta ba kenan. Amma wanda ya karanta, ya yi karatu a gurin malamai, ya samu sadadi, ya samu karatu na tauhidin Allah da annabi, ya karanta jawhar tauhidi, su amali, su irin su Nazmul Kubra, irin su Wusda, irin su Sugura. Ina mutum da za a zo a juya ka? Ai Hayatul Islam ma inda ka yi itikanin sa, ba wanda zai zo ya juya ka ya mai da kai koma bautar gunki. Allah ka tabbatar da mu kan addini madaidaci. Allah ka tabbatar da mu a cikin fahimta ta magabatan mu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wasu tasqalihi kullu amrin yukhalifu shari'atahu. Sannan mutum ya ringa jin nauyin kowane lamari da zai saba da shari'ar manzon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce: "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu."
وهؤلاء
Imam Alƙali ya ce kaga wayannan sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
قد قتلوا أحباءهم وقاتلوا آباءهم
Sun karkashe masoyansu, sun kuma yaƙi aba'ahum, iyayensu, sun yaƙi ‘'ya'yansu, kamar da Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi, ya yaƙi Abdurrahman dan Auf, ai Abdurrahman ɗansa.
وأبناءهم
Eh, manzo Allah ce a ƙyale shi ya Rasulullahi. Abu Ubaida shi ma ai kaga ya kashe babansa ma a yaƙin Uhud. Ga Mus'ab dan Umair, Allah ya kare da gare shi. Mus'ab dan Umair Lokacin da wato akwai ɗan uwansa, tunda shi ɗan mawadaci ne, shi ɗan mawadata, da aka zo aka kama ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. To babu salama mai kuɗi ce. Abdurrahman dan Abin sai kama shi. To Mus'abu sai gan shi, sai ce, "Yawwa Mus'abu, ai yawwa Abdurrahman, riƙe wannan, baba sa mai kuɗi ce, za mu samu kuɗi a gurinta da yawa." Sai dan uwansa ce, "Mus'abu, ni kake cewa a riƙe? Ina ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya?" Ce, "A da kenan." Yace, "Ai wannan da ya riƙe kai yanzu shine dan uwana uwa ɗaya uba ɗaya."